Kai, ku sauke ƙafafunku dukanku. Na ɗora ƙafa, kuma kun ɗora ƙafa, kuna matsayin 'yan aikin gidanmu.
Me ya faru, Hajiya?
Saboda mahaifina ne yake son ya min auren dole. To ni kuma gaskiya bana son wanda yake so ya aura min. Shi yasa da na yake na yaba da hankalinku na tunaninku, nake so in sa ku wata gasa. Idan har Allah ya sa kun ci wannan gasar, duk wanda ya ci gasar to shine mijin da zan iya aure.
A ni zan ci wannan gasar ma.
Kina ganin ina shaidar kike san murya kikin yogurt, ba abin da ya sani.
Uban wa ya gaya ma?
Yanzu kai tambayar ka ita ce, wace ce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama?
Nana Halimatu Sadiya. Ko ba haka bane?
A to ka gani? Ya amsa tambayar shi. Yanzu saura kai. Matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su nawa ne?
Matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su 11 ne cicif. Dan shegiya, ai na sani.
Sai kuma tambaya ta ƙarshe wadda idan wanda ya amsa daidai shine wanda zai zama mijina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara nawa aka fara saukan masa da wahayi?
40.
40. 40. Na riga ka faɗa.
Ƙarya ne.
Na riga ka faɗa.
Ƙarya ne. Ƙarya ne.
A'a, to wannan abin ba zai yi ba, ku tara a gaba.
Ka ja mana.
Ku je ku kwashe sharar da take cikin nan.
Wallahi nake turo tsoho ya kwashe. In na kwashe Allah ya tsina. Wani abu ne idan ya mace za ta yi yawo, za ta yi yawo da abin a hannunta ko kuma a kafaɗarta? Wani abu ne wannan?
Takalmi.
Takalmi? Takalmi a ina ake yawo da shi?
Riga.
Kin ga kyamara ce fa take kallon ki, masoya manzon Allah ne suke kallon ki sallallahu alaihi wasallam. Ta ne wani abu ne idan ya mace za ta yi yawo, tana yawo da abin a hannunta ko kuma a kafaɗarta?
Waya.
Ki dai duba.
Hijabi.
La Allah yan comment, wannan wani abu ne? Wannan tambayar ta mata ce. A matsayin ka na ɗa namiji ma za ka iya ba mu amsa abin. Wani abu ne ya mace take yawo da shi a hannunta ko kuma a kafaɗarta? In ka sani ka samu a comment. Mun gode. A yaro ban kaza, me ake sha haka?
Kai, ni ba yaro bane.
Kai ba yaro ba ne ba, dan ba nan dana.
Kai, na zuba ƙwaya fa a ciki, ga kwalalado a ciki, akwai zakami fa a ciki.
Mu da muke shan ruwan kwata ma da Allah gaba muke kwana a cikin masai ma. Muke yin shayi da kashi ba za ka ci da Allah ba nan dana. Baba, ina wuni?
Babanka yana gida.
Let's go! Zan yi kashi.
Lallai wannan ya bugu. Bari in ci ubanka. Ya ka dawo hayyacinka.
Akwai wani hadisi da manzon Allah yake cewa na ana Allahu man na ana walidaini. To ta ya za a yaro ya zagi iyayensa?
Eh, ta yadda za a yaro ya zagi iyayensa. Kamar yanzu muna rigima da ke, na dura miki ashar, sai kika kira ma na zagi iyayena. Idan kuma kika rama, kin zagi iyayenki, na zagi iyayena. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ana Allahu manna alwalidaini, Allah ya la'anci mai zagin iyayensa. Ai babu yadda za yaro kai tsaye ya kira sunan mahaifiyarsa ya zaga, ko kuma ya kira sunan mahaifin shi ya zaga.
Babu.
To shi ne.
To na gode.
Ni ma na gode. Zo dan samun sha ɗaya kibar da Allah. Ma'ana lamba wai ki.
Ina wasa da kai?
Awo ba za ki a Allah ya baki haƙuri da ki.